An kori tsohon madamfarin daga Amerika. Amfani ake da Boko Haram domin ƙaruwan 'yan siyasa. An samu wasu bayin Allah wanda suka yi fashin baƙi game da rayuwan Soja Boy, inda suka bayyana cewa wannan mawaƙi ɗan jihar Sokoton mutane ba su fahimci waye shi ba ne. Wannan abubuwan da yake yin, ana zaginsa, ana gaya masa gaskiya, yana nuna ba zai ji ba. Dama shi abin da yake nema kenan, ko ta yaya kawai ɗaukaka. Domin da ya je shi Amerika, ƙarya ya musu, ya nuna musu cewa shi shege ne a nan, wato star, kuma baya da ba haka ba ne. Hatta wa'annan bidiyo da yake yi na ba su dace ba, duk salo ne don ya nuna musu cewa lalle fa irin abun da suke yi shi ma yana yi. To da haka ne yake neman ɗaukakan tashi. To gashi nan dai ku gane wa idonku.
An kori tsohon madamfarin nan, wato Soja Boy, daga America, kuma an hana shi green card.
Ya salam. Kana nufin kenan sun gano asalin irin samfarin yadda yake yin abubuwan nasa?
Sun gano asalin ko shi wane ne, abinda 'yan arewa ba su sani ba. Wai wane ne Soja Boy ne?
Eh to, gaskiya a iya sani na, shi Soja Boy wani mutum ne wanda idan da 'yan arewa ma a ce sun san yanda shi yake yin abubuwansa, yanda yake bi yana achieving abubuwansa, yana using ɗin dabaru irin na tsofaffin 'yan damfara, da kwata-kwata ma ba su bashi attention ɗin da yake nema a nan ba. Sabida yanzu shi a America inda ya je aikin nan da har aka kore shi, that is TV show ɗin da ya samu ɗin nan yayi, that is 90 Days Fiance ɗin nan ko inda aka kore shi kwanan nan. Ya je yana nuna musu ne cewa fa shi fa a Najeriya babban star ne, kamar yadda idan ya je Lagos promoting wannan fitsararren wakan nashi, sai ya je yana nuna musu cewa ai shine ɗaya daga cikin manya-manyan stars ɗin da suke arewa. To da ya tafi can America, sai je yana nuna musu cewa shine manyan ɗaya daga cikin manyan stars ɗin da suke Nigeria kenan. Sai ya zo yana irin wa'annan waƙoƙin da videos ɗin baɗalan nan, kaga sa kuɗi yake a cikin yanzu, saboda ya je ne ya nuna musu cewa yana abin kirki kenan. Kasa lokacin da ya je da har suka bashi wannan show ɗin, ya je ne ya yi introducing kanshi a cewa shi babban artist ne, ga YouTube account ɗin shi, time ɗin tana da 32,000 followers, subscribers I mean. So ya nuna musu gashi mawaki ne, gashi kaza kaza, har ya samu ya auri wata tsohuwa wanda ta girme shi da shekara 20.
To wato ita wannan baturen ya aure ta, ya damfare ta kenan ai. Tunda dai kamar akwai abin da ya je nema ne, shine ya sa wannan.
Yana son ya samu green card ne saboda ta bashi daman da zai je yana dan hustling a can, yana samun wasu kuɗaɗe da sauransu, saboda shi rayuwar nan ba wai ta wani mishi ba ne sosai haka. Yana so ne dole sai ya samu fim, amma kuma yan Najeriya kuma ka ga musamman arewa yanzu, idan ba wai kayi waƙa ba ne wanda akwai hankali a ciki da sauransu, saboda muna da mawaka sosai waɗanda suke da baiwa, waɗanda sun san abin da suke yi, suna da baiwa, suna da lyrics, sannan wakan tana daɗi, amma ya kasa.
Ya kasa. Kuma ka san menene ne na lura da shi ne? Ya aka yi mutum yana da kuɗi da dan yana da yan silallan shi da ya kamata a ce idan yana saka a cikin waƙa, in ya iya to a very level kaɗan, ba wai sai ya kai wani level ɗin iyawa sosai ba, zai iya ci gaba sosai. Amma ga baki ɗaya fa shi kaman talent ɗin babu ne kawai kwata-kwata ne, ko yaya ne ni?
Ni da na kalli abin ne yanzu ne ya fara min making sense, ka gane? Wakan arewan da yake fa, ni a tunanina yana yin shi ne saboda dai ya riƙa nunawa dai idan ya tafi ƙasashen ƙetaren nan, saboda ya riƙa yi yana samun wa'annan shows ɗin da yake yi, ka gane? Saboda me? Ya ji yana ƙoƙarin nema neman wa'annan tsofaffin, ka gane? Shi an san shi ne da ta'ammali da tsofaffin mata. Wanda sun yi da ta nan da sauransu, ka gane? No, wannan abu ne wanda ƙananu ƙananu
Yana son idan ya aure su din, in suka garzaya ya ci gado ne, to ko menene ne?
To shine ni ma abin da dai na rasa. Kwara ɗaya dai gaskiya sun rabu da shi, wai saboda yana binta, amma kuma duk da haka ya kasa tsayawa da ita, yana ta'ammali da wasu tsofaffin matan kuma, shi yasa suka rabu.
Shi kawai mayan tsofaffi ne kenan.
A yana da wani abu ne tsofaffi tsofaffi ne suke sa shi yana dawowa normal da shi. So sai ya samu wata tsohuwa kuma wanda tafi na danfa, tafi wanda ya girma da shekara 20, saboda ita ne ya samu wannan TV show ɗin da yake yi wannan. Eh to, amma kuma daga baya sai suka zo suka gane cewa shi scam ne, ya kasa tsayawa da faithfulness. A haka yana so ya aure ta, yana so ya auri wasu mata a Najeriya. Suka gane cewa shi fa makareci ne, a Najeriya nan ma ba yin shi ake ba, a arewan ma suka gane cewa ba yin shi ake ba. To abin da ya hana shi ma green card ɗin kenan. Sannan kuma coupled with the fact that sun ce dama ƙaramin actor ne a ciki, bai wani iya
Shi ba wai ana son shi ba ne, saboda ya kamata a ce duka waƙoƙin da ya da ƙoƙarin da yake yi, inda a ce he is a likable mutum, ya kamata a ce ya dan kai wani matsayi. Amma babu wanda, ba wanda yake son ma wai ya ma wai Ga Soja Boy babu wanda, he is not part of irin kai comedians ɗin da suke dan jawo shi, suna dan promoting waƙoƙin shi da shi. Sun gane cewa an suka mai comedy da shi, abun baya samun karɓuwa saboda he is not a likable mutum ne kwata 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 kwata.
Kwana ɗaya da yake fitowa kamar maruki a cikin wannan ɗin shi, wai wani wai Sambo shi ne kawai wanda na gaje ya dage yana dai shi ma dai yana.
Oh, Dr. Sambo. Dr. Sambo yana dan fitowa. Kasan Dr. Sambo yana dan neman abin nan, kuma kaga Soja Boy akwai yana da iyali.
Gaskiya.
Yana da iyali. Kwanakin baya dan saki Yawa, to shi ma ya ma Soja Boy wayo dan an shi kuɗaɗen shi.
Securing duk wani ɗan kuɗi da zai iya.
Ba shi ne suka yi comedy wai kaman ko Soja Boy yana ƙoƙarin bata shi ba ne ko kasan shi Soja Boy.
Eh, a no, shi ya karɓa, shi yana ado ne da sakarci da baɗala da sauransu.
Ya karɓa? Iskanci.
Shi ado ne yake Ya shi yasa abin da ya ji yana yi din a can kenan, kuma suka gano shi, suka gano wai ba wani daraja yake da shi.
Yawa da kuma ƙarya. Akwai wani maganan da ya ce wai ya fi Daurawa kuɗi da connection. To wannan connection ɗin ni da ya ce ɗin nan, ina son ya lissafa mana su wane ne connection ɗin shi ɗin.
Wai mutum kwara nawa ne suka san shi a arewa ne da har zai buɗe baki ya fara kiran mutane irin su?
Let's say ma mutum ya san shi. Let's say mutum ya san shi, wane ne zai zo proudly ya ce maka ya san Soja Boy guda ɗaya?
Bayan sanadiyan wannan wakan na budala ne kusan kowa ya san shi. Ai kowa yana ƙoƙarin ɓoye cewa ya san shi ne saboda nuna sanin Soja Boy ma kana dan saukar da girman ka ne. Eh, mu ma dan dai ya kasance
yanda kake ba ne, ana kallon ka cewa ashe kai ma dai to.
Ana yin irin wa'annan abubuwan, kai ma kana supporting, yanayi maka daɗi kenan, yana nuna cewa ke ma kana fama da ƙarancin wayewa da ilimi da tarbiyya dai da sauransu. Wait, wai ina ne gidan yaron nan ne? Ina iyayen shi suke? Akwai
Wai tsaya tukuna. Eh, haka ne fa, daga sama ya faɗo ne koko tsintan shi kai?
Eh, na rasa yanda zaka ga cewa yanda yake abin irin kai tsaye yana saka wasu abubuwan da babu dan arewan da zai yake da irin sakarshin da zai iya abin.
That's a very good question fa.
Kuma fa ba yaro ba ne fa.
Eh, ai daga gani ka san ba yaro ba ne.
Shekarun shi 34 a duniya, ba shekaran shi 15 ba fa.
Babu wani ko maman shi ko menene da yake ba ma kunya kai daga sama ya faɗo.
To gaskiya saboda irin wannan case ɗin rashin mafaɗin ya riga ya kai abin tausayi gaskiya a ce Mutum bai da mafaɗi haka wanda har zai iya tsaya kowa da kowa fa kawai fa shi rashin kunya yake musu, ya fito ya magaba ɗaya mutanen arewa ma rashin kunya, ya haɗa da malaman da kowa da kowa ya yi musu rashin kunya, wai shi yana da kuɗi, yana da su, nawa yake da shi ne wai tukunna ma, wa kuma ya san shi?
Ya kai abin tausayi. Kuma duka wannan abin da yake din
Dukkan mawaƙan arewa nan sun fi shi suna, sun fi shi haɗa kuɗi a music ɗin, sun fi shi kuɗi a rayuwa.
He is not likable ne ma at all kwata kwata. Kuma kaga wannan abin da yake yana dan neman film, yana dan neman film da shi, bai san abin da zai zo ya faru lokaci ɗaya. Film ɗin da yake dan da shi din, in ya tashi mutuwa, duk da yanzu film ɗin da yake da shi ai aina ya zama wani rebel ne, ya zama wani wawa ne, ya shi ai jaki ne, irin wannan sunan ne ai.
Rashin kunya.
Yawa.
Irin sunan nan da mutane irin su wai America suke samu da sauransu, wanda zai mutu a cikin shekara ɗaya.
Lokaci ɗaya zaka ji
Lokaci ɗaya da ya ɓace, babu wanda zai ba. Akwai mutane irin su ɗan jahannama ba da sauransu wanda da suka yi Suna rashin kunya, suna sakar yanzu wa ya Ka gani ko?
Ina suke? Yana na rayuwa yanzu. Amma yanda ya bata zaka yi tunanin ai
Eh, sabbin mutanen da suke social media yanzu wa ya san da su? Ba a san da wa'incan tsofaffin marasa kunya da suka shuɗe ba.
Ba a san da su ba. Soja Boy a haka shi ma zai kare.
Saboda haka yanzu a daina tsaya ana wani bashi wani dogon attention ne da sauransu, kamar yadda na gani a me sunan shi a Ramadan ɗin da ya wuce, har wani malami ya fito yana alkunut akan Soja Boy.
Har shi ya ma kai.
Eh, wai irin ya ma kai kenan. Wannan ai sai yana nuna mutanen da ke damfara a America nan ma ya ce addu'a ake mishi saboda shi jarumi ne.
Thank you very much. Wallahi abin da zai yi using ɗinta haka. Yanda ga ne yake neman babu fa abin da Soja Boy ba zai ba.
Bai tausaya ma tsofaffi ba, ya je yana ta ta'ammali da tsofaffi kaca Har ya aura, sannan still da yana ta'ammali da wasu, su kore shi nan, su kore shi nan, har a kore shi a shirin da yake yi, a ƙwace masa green card, a kore shi Najeriya.
Yana damfarar su. Shi wato Soja Boy ko ina ya je sai an kore shi ne kawai. Ko ina ya je sai an kore shi.
Shi yasa ya dawo yazo yana mana wakan budala, saboda yana ta baka gashe sake ta monitoring views ɗinta a YouTube ba, saboda ya je yana ƙarya ne a America, yana cewa a'a, ai shi celebrity ne da sauransu, a gan shi kamar yana da wani daraja.
Yanda aka kore shi a ko ina, mu ma dole mu haɗa hannu mu kore shi.
Barkanmu da dawowa. Amfani ake da 'yan Boko Haram domin ƙaruwan 'yan siyasa, inda wani bawan Allah ya fito ya yi bayani. Duba da bayanin nasa kuma lalle abu ne mai jan hankali. Ya ce a duk wannan rikici da ake yi babu wani janar da ya taɓa mutuwa. Ƙananan sojoji su ake zuwa a yaudara a yi ta kashe su. Wannan rikice wanda ƙasa take yi, ana rikicin Boko Haram, to ta nan ne wasu 'yan siyasa suke samu su yi abin da suka ga dama.
Na cin haƙƙin talakawa. To, shi dai yana mai jan hankali mutane fa su waye, su fahimci cewa wannan abun ba wai babu maganin shi ba ne, kawai amfani ake da hakan domin cimma wani manufa. Kuma ya yi Allah wadai da wannan abu nasu. To, gashi nan dai bayanin nashi.
Before Boko Haram, before bandits, ka je ka ganin jira army general ya suke ritaya, za ga mutum ya ritaya ba abun da yake da shi. Amma tun da aka fara rikicin Boko Haram, duk ga general ɗin kuna ga suna ritaya, za ga general da yana da gidajen mai sun fi 10, suna da hotel hotel a Abuja. Saboda ne in aka tashi budget ɗin Najeriya, za a cire trillions of naira a ce amma da harkar tsaro. Lokacin Jonathan ya ce kullum yana kashe naira biliyan 2 a Maiduguri. Out of that 2 billion, believe me, kusan biliyan 1 ko miliyan 500 gaba ɗaya duk wannan manyan sojojin su suke rabawa. Ina gaya muku. To, ta zai kare? Ta ya zai kare? Za ga common CO, lieutenant colonel, battalion ɗaya kun ana bashi kuɗin abincin sojoji kullum 3,000. Za ga akwai sojoji 500, 3,000 sau 500 nawa? Abin da yake kashe a sojojin kullum ba wuce naira 1,000, duk sauran shi zai sace su. So su manyan sojoji suna samun kuɗi ne a wannan ta'addanci, wannan bandit, wannan Boko Haram da ake shi su yana ba sa so ya kare ba, su damu da ya kare ba. Kuma tun da aka fara rikicin Boko Haram har yau ko general da ya bai mutu ba. Gani wanda general ya mutu, sojoji ake tara he ƙananan officers je su ta mutu a can, su kuma suna tara kuɗi su da 'ya'yansu. Shi yasa sun san 'yan siyasa suna ɗaukar nauyin Boko Haram, ba su ɗau mataki akan 'yan siyasa ba. Wannan to abin da zai taimaka mana shine kawai a samu jajirtaccen shugaba wanda baya tsoro, ya ci uwar wayannan 'yan siyasa, ya ɗaure wayanda zai ɗaure, duk wannan matsiyata. Ai duk masu ɗaukar nauyin, bari in ga muku, idan ba a kawo masu ɗaukar nauyin ba na an kashe su ko an kai su prison underground ba, na rantse da Allah ba za a daina ta'addanci a Najeriya ba. Kwanaki me Trump ya faɗa? Ai Trump ya faɗa, ya ce under Obama ake sponsoring bandit, amma ai da wa'insu ake amfani a Najeriya ake tura kuɗaɗe ana ɗaukar nauyin ta'adda. To su wayanda ake amfani da su, idan wayancan tura da sun fi ƙarfin su, wayannan ba za ku kama su ba? Arrest them, arrest them. Saboda gwamnati ta san wannan insurgent ɗin yan Najeriya ana ta kashe ku, amma kuma yan arewa saboda mahaukata ne, dabbobi ne da yawa daga cikin yan arewa, ba musamman me muke ba. Amma wannan za a samu wani matsiyacin ɗan siyasa, matsiyacin wani ɗan siyasa za a samu kuma yanzu ya ƙara yaudaran ku, ai wannan gwamnati kaza kaza. Na ran duk gwamnati da ta yi shekara 4 ba ta maganin bandit da Boko Haram, kar ku ƙara.